Don haka ka dibi girman wannan lafazin na tasbihi. Don shi na wata rana Annabi ya fito cikin sahabban shi, kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqqas yake bada labari. Hadisin yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 2698 a Sahihu Muslim. Annabi ya ce masahabbai, shin cikin ku ba wanda ke iya aiki 1000 ga yini na alheri? Ka yi aiki guda amma a rubuta maka ka yi aiki 1000, a rubuta maka ka je makaranta, a rubuta maka ka yi sada zumunci, a rubuta maka ka yi sadaka, a rubuta maka ka halarci sallar jana'iza, a rubuta maka ka yi aiki ɗaiɗai har aiki 1000, wanda gabanin ka roshe su kai kuma sai ka yi sabo har 1000 cikin wannan yini. Sannan gashi an rubuta maka aiki 1000, sannan za a roshe maka kuma laifi 1000 da kai ma Allah a cikin wannan yinin. Sai wani sahabi daga cikin sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ya ɗayanmu zai iya aiki 1000 cikin yini? Ya za a yi ɗayanmu ya iya aiki ɗai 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 har aiki 1000 cikin yini? Kenan cikin kowane sakan, cikin kowane minti 3 da 'yan ƙari sai mutum ya aiki nawa? Tunda in ma ka ɗauki minti nawa ke cikin yini. Don haka aiki ne mai wuyayi, aiki ne mai matuƙar wuyayi, wanda cikin kowane minti ɗaya da 'yan sakan-sakan sai kai wani aiki alheri, baka kwana har gari ya waye ba bacci, sannan za ka iya cika aiki 1000 ga yini. To bisa ga wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, samu wuri ka zauna ka yi tasbihi guda 100, da ka yi su za a rubuta maka kayi aiki 1000 a cikin yini. Shi yasa su mala'iku kullum cikin tasbihin suke. Shi yasa a Suratu Safat Allah madaukakin sarki yake ba da labari kan mala'iku, suna cewa inna lanahanu safuna.
Wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun.
Mala'iku suka ce wa inna lanahanu safun, lalle mu ɗinnan da kuka sani sahu sahu muke gaban Allah. Sahu sahu suke yi. Sahun mala'iku haka yake ka annahu bunyanun marsus, kamar wata gina ce wadda an ka gina buloluwa aka jera su. In ka halbo nukiliya ba ta iya ratsawa tsakaninsu ta wuce. Sun gaggame safunsu. To bayan sun gaggame waɗannan sahun, ba tsaye suke tsayin banza ba, suka ce wa inna lanahanul musabbihuna, kuma mu da kuka gani mu daren daƙen tasbihi muke ta yi. Da haka wannan lafazin na tasbihi lafazi ne mai girma. Amma za mu dawo mishi idan aka kai sama ta bakwai, za mu sake magana akan tasbihi. Akwai tasbihin da Annabi ya ji ana yi a sama ta bakwai, wanda wannan tasbihin ka riƙa in kasuwanci kaka riƙa wannan tasbihin, wallahi Allah zai biya maka buƙatarka. In wani abu kake nema ga Allah, riƙe wannan tasbihin, yi ta yi, wallahi ka riƙe gimshiki wanda yake mai ƙarfi. Allah maɗaukakin sarki ba zai taɓa juya ma baya ba ma dama ka riƙe wannan tasbihin. Don haka in mun zo jan tafiyar daki-daki mun kai sama ta bakwai, mun shiga saman sama ta bakwai, za mu tattauna wannan tasbihin da sauran tasbihuha insha Allahu ta'ala. To mun ji cewa wannan sura an buɗa ta da lafazi na tsalkakewa da kuma girmamawa da kuma tsabtacewa ga Ubangiji. Malaman tafsiri suka kai suka komo, suka ce Annabi da kai ne ma ya fassara me ake nufi da subhana, wanda in tafsirin ya zo daga Annabi ba buƙatar na kowa ko? Cewa ɗaya daga cikin al'ashra al-mubashiru na biljanna alalin Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma ma'ana subhanallah, wai menene ma'anar subhanallah? Faƙala, sai Annabi ya ce mishi, tanzihullahi min kulli shay, min kulli sawa'in, min kulli su'in, afwan, min kulli su'in, cewa ka tsalkake Allah daga dukkanin wani wata cuta.
Duk wani aibi da naƙasu, to ka tsalkake Allah daga wannan abin. Allah bai da wani aibi, bai da wani naƙasu. Allah kammalalle ne, cikakke ne, babu kasawa tare da shi, babu wata tawaya tare da shi, babu wani naƙasu tare da shi. Sai dai malaman hadisi suka ce, to gabanin wannan hadisin ya qualifying, sai an ba mu shi mun diba. Hadisi yana cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini na Abu Abdullahi Al-Hakim an-Naisaburi, shine hadisi na 1848. Aka miƙa wa malaman hadisi, suka duba, suka ce na farko dai wannan ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashsharu na biljanna shine Talha ibn Ubaidillah. Min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alai. Annabi ya ce man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. To wannan Talha dan Ubaidillah shine. Sannan nabi suka ce cikin isnadi wannan hadisin akwai marwaici da ake kira Hafsu ibn Suleiman, shine Hafsu mai kira'a Hafs ko? Malaman hadisi suka ce idan ana labarin karatun Qur'ani a duniya, shahe zane ne, shafe zane ne a cikin karatun Qur'ani. To amma ga ilimi ya fi mai da hankali ga karatun Qur'ani, bai mai da hankali ga karatun hadisi ba. Karatun Qur'ani kan harafi ɗaya bai kuce mai cikin Qur'ani. Idan ka karanta Ƙur'ani ka cire harafi ɗaya, zai ce maka objection. Amma wajen karatu hadisi bai da wannan. Kuma sai ilimi ɓangare-ɓangare ne. Yanzu akwai likita wanda yana iya lissafe maka ƙasar ɗan adam nawa ne, tsokar ɗan adam nawa ne, komai na jikin ɗan adam yana iya lissafe maka. Amma in yanzu ka ɗauki ɗan mashin ɗinka ya lalace, ka kai mai batun kafureta, sai ga yana ya zura ma ido, bai san kafureta ba ko? To Hafsu gefen Ƙur'ani gangarau ne, amma gefen hadisi fa malamai suka sa shi cikin ma'auni na aljarhu wa ta'dil. Idan kana da Tahzibul Kamal na Alhafizul Mizzi da Tahzibut Tahzib, kai kana da Alkamil fi Du'afa'ir Rijal na Ibnu Adi da makamantansu, idan ka duba za ka gani. Daga ƙarshe Alhafiz Ahmad bin Ali Ibnu Hajarin Al-Asqalani a littafin shi na Taqribut Tahzib ya ce Hafs ibn Sulaimana, ya ce matarukul hadis, a ɓangaren hadisi mataruki ne. Yace ma'a imamatihi fil qira'a, tare da cewa gangarau ne, limami ne a ɓangaren qira'a, amma ɓangaren hadisi to haka ne kamar ka kai gyaran kafireta a asibiti. An fahimci wannan? Ba layin shi ba ne. Don haka suka ce wannan hadisin dai bai inganta ba. To sai dai ma'anar abin da take cikin hadisin, idan aka koma ma Larabci za a ga daidai take. Don haka sai mu ɗauki wannan cewa ma'ana ce ta Larabci, ba daga Annabi ba, cewa tsalkake Allah daga dukkanin wata naƙasa shine subhana. Don haka ya girma, ya ɗaukaka, ya tsalkaku daga dukkanin wata ƙazamta da tawaya da naƙasa. Allazi asra bi abdihi laylan, wannan da ya tafiya da bawan shi tafiyar dare, lailan kuma a cikin dare. Wasu masu son su yi suka da Alƙur'ani suka ce to an ce allazi asra bi abdihi, wanda ya tafiya da bawan shi. To ai asara ana nufin tafiyar dare, saboda kalmar Isra ba ko tafiya ake kira Isra'i ba, sai tafiyar dare. To ko menene dalilin kuma a dawo a ce kuma lailan, an yi tafiyar dare da shi kuma lailan cikin dare? Suka ce an yi gwari nan. Aka ce musu a ku ne gwari lai. Aka ce lailan da aka ce an zo da shi na kira, na kirar da aka zo da shi littaba'idi, cewa an yi tafiyar nan da Annabi ta dare, laila a wani yanki na dare, ba dukan daren ba. To haka an ambaci lafazin lailan domin a nuna wani ma ɓangare na dare. Tafiya ce mai mugun nisa, amma kuma an yi ta cikin wani ɓangare na dare, wadda duk da light, mun san light ko? Haske bai iya ma, haske idan ya fara tafiya daga duniyanmu, gabanin ya fita cikin universe, haske yana iya tafiya shekara tiriliyan 1 bai fita ba.
To amma shi cikin wani ɓangare ma na dare aka yi tafiyar, kuma ba wai fita universe aka yi ba, a bayan an fita universe sannan aka fara tafiyar. Bayan an fita universe sannan ma aka fara tafiyar, kuma lailan, wani yanki na dare. Inda an ce subhanallazi asra bi abdihi laila, sai ka ce a'a, to nan kuma an yi wani abu. To ko haka aka ce, sai a ce ana nufin dukkanin dare shi ko from A to Z na dare. To amma lailan wani ɗan ɓangare ne, wasu 'yan sa'o'i ne. Kamar a ce subhanallazi asra bi abdihi sa'atin minal laili, wasu 'yan sa'o'i na dare su ne Allah ya tafiya da bawan shi. Minal masjidil harami, wannan tafiyar an soma ta ne daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa masallaci mafi nisa. Wanda a wannan tafiyar malamai sun ce za mu iya kasa ta zuwa ga marhaloli ɗaiɗaiɗai har marhaloli uku. Sannan kuma za mu iya ƙara wani bayani ɗaya, sai zan tafiyar mun kasa ta kashi huɗu. Na farko, za mu yi bayanin menene Masjidul Harami da abin da ya shafi Masjidul Haram da Masjidul Aqsa allazi barakna haulahu. Sa'an nan na biyu, abubuwan da suka faru lokacin da ake wannan tafiyar, tun daga masallaci mai alfarma har zuwa masallacin Ka'aba, har zuwa masallacin Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa. Sa'an abu na uku, daga masallacin Baitul Maqdis har aka je saman sama ta bakwai, abubuwan da suka faru. Sa'an nan abu na huɗu, bayan an dawo kuma miyar kasance. Darussa ne daban-daban masu matuƙar amfani, wanda ya an zo tattauna masallaci mai alfarma za ka san wanne, za ka san matsayin masallacin, kuma za ka san wani ƙalilan daga cikin tarihin wannan masallacin da abin da ya shafi ruwan Zamzam da amfanin da ke ga ruwan Zamzam da makamantansu. A nan za ka ƙara samun wani darasi. Sannan wajen tafiyar za ka sha darussa, za ka gano wace ce duniya, za ka gano wane ne Yahudu, za ka gano abubuwa daban-daban a lokacin da ake wannan tafiyar. Sa'an nan in an isa masallacin da Baitul Maqdis, za ka ga yadda Annabi ya haɗu da annabawa a ciki, za ka ga bayanai waɗanda suke masu kyau tiryan tiryan game da wannan da kuma dalilin haka. Annabi ya shuɗe ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam cikin kabari yana sallah, za ka ji bayani game da wannan. Sa'annan tafiyar da aka yi zuwa sama, tafiya mafi nisa, da ayoyin da ke ciki, za ka kai har aka yi sama ta bakwai inda Annabi ya ga ayar Allah mafi girma. Za ka ji bayanai waɗanda suke baƙi gari ka da baka saba ji ba. Sannan bayan dawowa kuma za ka ji bayanan abubuwan da suka gabata da kuma mahimmancin wannan tafiyar da aka yi. To amma gabanin ka san da wannan, akwai waɗanda suka yi ƙoƙari su yi musun wannan tafiyar gaba ɗaya. To shine malamai suka mai musu da raddi, suka ce wannan tafiyar da aka yi tabbas an yi ta. Hadisai sun zo mutawaturai daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daban-daban, sama ga sahabi ɗai-ɗai har sahabi 25 sun ruwaita cewa an yi wannan tafiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka malamai suka ce ƙissatul Isra'i wal mi'raji ƙissatun mutawatira. Ƙissa ta Isra'i da Mi'raji ƙissa ce mutawatira. Ruwiyat, wadda an ruwaito ta an aksari min 20 sahabiyan min sahabatin Rasuli sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito ta daga sahabi sama ga sahabi 20 cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko cikin hadisai su a first class hadisai ƙisoshin muna da kiso, muna da labarai mutawatirai cikin hadisai ko waɗanda ƙaryata su daidai yake da ƙaryata Ƙur'ani, kamar hadisin man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nari, wanda sama ga sahabi 70 suka ruwaito shi ko daga ciki kusan har da al'ashara al-mubashsharuna bil janna.
Hadisan da suka zo game da tafkin Alkausar, tafkin Annabi na yinin kiyama, an samo su daga sahabi 50 da wani abu. Hadisan da sun ka zo game da shafar huffi a lokacin alwala, an samo su daga sahabi sama ga sahabi 70. Hadisan da suka zo akan nazalal Qur'anu ala sab'ati ahrufin, daga sahabi 27. Hadisan da suka zo raf'ul yadaini fi salati, sahabi 50. Sa'annan hadisin kullu muskirin haramun, dukkanin abu mai samaye giya ne, shi ma wannan hadisan sahabbai ne masu yawa. Hadisan ɗaga hannu lokacin addu'a, su ma hadisai ne mutawaturai. Muna da hadisai mutawaturai. To wannan yana daga cikin jimlarsu na al-Isra wal Mi'raj. Waɗannan hadisan sun zo daga sahabi Annabi Abu Huraira ad-Dausi, rawiyatul Islam. Sannan daga Anas bin Malik. Ta hanyar Anas bin Malik sun zo ta hanya sama ga hanya 10 daga Anas bin Malik. Sa'an nan daga Malik bin Sa'sa'a al-Ansari. Sa'an nan daga Abu Zarrin al-Ghifari. Sa'an nan daga Buraida bin al-Husayb al-Aslami. Sa'an nan daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Na bakwai kuma Huzaifa bin al-Yaman. Na takwas Shaddad bin Aus. Na tara Suhaib ar-Rumi. Na 10 Abdurrahman bin Qurtin. Na 11 Abdullahi bin Abbas Baharul Umma. Na 12 Abdullahi bin Amr bin al-As. Na 13 Abdullahi bin Mas'ud. Na 15 Umar ibn al-Khattab al-Faruq. Na 16 Ummul Mu'minin Aisha. Na 17 Ummu Hani bintu Abi Talib. Na 18 Abu Sa'id al-Khudri al-Ansari. Na 19 Ubayy bin Ka'ab. Na 20 Abu Habbata al-Ansari. Na 21 Abu Laila al-Ansari. Na 22 Asma'u bintu Abi Bakrin as-Siddiq. Na 24, na 23 Samura bin Jundub. Na 24 Abu Ayyuba al-Ansari. Na 25 Abul Hamra. Dukkan wa'annan sahabban ruwayoyi sun zo gare su, duk da ke malaman hadisi sun sa ruwayoyin bisa ga ma'auni su yi aune aunensu. To amma dai a takaicen takaitawa, hadisan babu ma buƙatar wani aune aune saboda sun taka haddi na haddi na tawaturi. Don haka manyan huffazai sun tabbatar da cewa waɗannan hadisan mutawaturai ne, irin su Alhafiz Ahmad bin Ali ibn Hajarin al-Asqalani, irin su Alhafiz Suyuti, irin babban malami na tafsiri Alhafiz Ibn Kasir da makamantansu. Huffazai masana hadisi, general general na manzo Allah, sun tabbatar da waɗannan hadisan sun taka haddi na tawaturi. Don haka babu magana ta ƙaryatar da wannan labarin. Sannan labarin ya tabbatu a cikin Ƙur'ani, ga Suratul Isra, sannan ga Suratul Waqi'a. Idan ka ɗauko duka za ka fitar da abin da yake cikin wannan labarin. Don haka an yi Isra'i kuma an yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isra'i tafiya ce daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis. Mi'raji kuma daga araja ya aruju urujan, shi kuma tafiya ce wadda aka yi daga masallacin Baitul Maqdis zuwa saman sama ta bakwai. Tafiyar ta kasance ba a iya yin ta mimmiƙe, dole sai ka sun kuyar da kai haka. Shi yasa ake kiranta mi'raji, daga araja, ya karkata haka ko?
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Kuma hatta kana yake ko kal urjunil qadim, daga al urjun, shi ma kai ne ai araja yake, karkace ake tafiyar. Wanda duk wanda ya shiga cikin sararin samaniya, scientifically ba a tafiya miƙe, sai dai karkace. Karkace ake tafiya, ba a tafiya miƙe, sai dai a yi tafiya karkace, wanda science na wannan zamani ya tabbatar da haka. To me yasa wannan surar da ta zo sai ta ambaci Isra'i, ba ta ambaci Mi'raji ba? To ai dalili shine a wannan lokacin akwai wanda ya san ma abin da ake kira universe da nisan da aka keta aka yi tafiyar universe?
Aka tsallake universe aka je sama ta farko. Al'amari ne wanda yake babba, ba su kosan da shi ba. Abinda suka sani ɗaya ne, nisan daga Baitul Maqdis zuwa Madina ko zuwa Makka, sun san wannan nisan. To bari a misalta musu da shi abinda hankalin su ke iya tafiya akai, kuma abinda suka sani, wanda mu daga baya in mun zo, al'ummar baya in ta zo, wadda Allah zai ƙara buɗa ma ilimin na sanin yanayin duniya, za mu san abin da ake kira universe. To har duniya ta ƙare ko ba mu wuce iliminmu na universe, balle har mu san nisan tafiyar sama ta farko, sama ta biyu, sama ta uku. Wannan har science ya ƙare, alƙalumman science su ƙare ga baki ɗaya, ba mu iya wannan lissafi. To lissafi ne wanda ya wuce ɗan adam. To sai surar ta tsaya ga lissafi wanda bai wuce ɗan adam ba, sai aka zo ma da lissafi irin naka wanda kake iya lissafawa, tafiyar kilomita kaza ce aka yi, wanda in mun zo za mu auna har speed na wannan tafiyar. In mun zo bayani akan buraka, za mu yi calculation, sai mu fitar da speed na tafiyar wannan buraka din, mu kwatanta ta da abubuwa hawa na wannan lokacin, mu gani yaya take tafiya. To a nan sai aka ambaci tafiyar Isra'i, ba a ambaci Mi'raji ba. Kun ji dalili nan, an fahimta? To amma kuma sai aka ɗan guggunta wasu bayanai akan Mi'raji a wata sura ta daban. Sa'annan sai aka zo da bayani fully akan Mi'raji cikin hadisai, wanda kuma gashi nan muna gani manta waɗannan bayanan kuma muna amfanuwa da su, kuma za ka ji har kimiyya ta ƙaru da waɗannan bayanan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Don haka babu labari na batun ƙaryata tafiyar Isra'i da Annabi ko kuma tafiyar Mi'raji da aka yi da Annabi, domin waɗannan sahabban ba su taruwa suwa Annabi ƙarya. Umar Alfaruk bai ma Annabi ƙarya, kuma ya haɗa kai da.